Fararen hula na ƙoƙarin guduwa daga Gaza, inda ake gwabza ƙazamin faɗa ta sama da kuma ta ƙasa. Isra'ila ta ce tana da tabbacin cewa akwai shugabannin Hamas da ke zaune a kudancin birnin Khan Yunis.
We have seen really quite fierce fighting, particularly in certain places.
Wakiliyar BBC ta ce mun ga yadda ake gwabza ƙazamin faɗa, musamman a wuraren da aka ce Hamas tana da ƙarfin iko. Falasɗinawa aƙalla miliyan 2 ne suke gudun hijira a sassan Gaza. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun buƙaci a binciki Isra'ila akan laifukan yaƙi bayan kisan wani ɗan jarida da kuma raunata wasu shidda a Lebanon. A watan Oktoba aka kashe Issam Abdallah a yayin wasu hare-hare da aka kai kan iyakar Lebanon da Isra'ila. Binciken da ƙungiyar Amnesty International da kuma Human Rights Watch suka gudanar ya nuna cewa an kai wa ɗan 'yan jaridar hari ne da tankar yaƙin Isra'ila, duk da cewa suna sanye da alamar da ke nuna cewa su 'yan jarida ne. Amnesty International dai ta ce tana da shaidun da ke nuna cewa da gangan aka kai hari akan fararen hula. Masu zanga-zanga a ƙasashen Turai da dama sun fara yin bore ga kamfanin saidawa Isra'ila makamai. Wani gangami mai taken ma'aikata masu neman 'yancin Falasɗinawa ya zargi kamfanin kula da samaniyar Birtaniya da tallafawa wajen mayar da Gaza tarkon mutuwa. Sun taru a ofishin kamfanin da ke Birtaniya yayin da aka gudanar da wata zanga-zangar a Faransa da kuma Denmark. Kamfanin dai ya ce ya kaɗu da abubuwan da ke faruwa a Gaza, kuma ya ce babu abin da ya aikata da ya saɓa wa doka. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta kori ƙasar ƙarar da Jamhuriyar Nijar ta shigar gabanta da neman tilastawa shugabannin ƙungiyar ECOWAS janye takunkumin da suka ƙaƙabawa ƙasar bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yuli da ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. Shugabannin mulkin sojin sun ce takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa Nijar sun yi tsauri sosai. Sun ce matakin da aka ɗauka a kan Nijar ya zarce wanda aka ɗauka a kan sauran ƙasashe da aka yi juyin mulki kamar Mali da Burkina Faso da kuma Gini. Sai dai jami'in yaɗa labaru a ma'aikatar Prime Minister Nijar, Ibrahim Muhammadu, ya ce babu mamaki akan abu wannan hukunci da kotun ta bayar.
Babu mamaki ne wannan sakamako da kotun na ECOWAS ta ba da, tunda siyasa ce ake.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi kiran a gudanar da bincike, cikakken bincike akan harin rundunar sojin Najeriya da ya kashe mutum 85 bisa kuskure a ranar Lahadi. Amnesty International ta zargi rundunar sojin Najeriya da neman rufa-rufa akan abin da ya faru. Ƙungiyar ta ce rundunar sojin tana aikata irin wannan kuskure ne saboda gaza ɗaukar matakan hukunta masu aikata wannan laifi. Ita kuma ƙungiyar Human Rights Watch ta ce dole ne a binciki rundunar sojin don kaucewa faruwar hakan a nan gaba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
An gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar wanda ya karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni da za mu faro daga yankin Gaza. Sojojin Isra'ila sun ce suna ci gaba da gwabza yaƙi da mayaƙan Hamas a birni mafi girma a kudancin Gaza, yayin da suka yi wa gidan shugaban Hamas ƙawanya. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke kokawa kan dakatar da ayyukan jin kai a yankin sakamakon yadda yaƙi ke ƙara ƙamari tsakanin ɓangarorin biyu. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa a jiya Laraba an kashe sama da mutum 100 tare da jikkata wasu da dama sanadiyar ruwan bama-bamai da Isra'ilar ta yi kan sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta samu kutsawa cikin tsakiyar birnin Khan Yunis. Mayakan ƙungiyar Hamas sun ce faɗan da ake gwabzawa ya tsananta a yayin da yanzu dakarun Isra'ila suka isa gidan shugaban ƙungiyar Hamas a Gaza, Yahya Sinwar. An yi amanna shi da sauran shugabannin na ɓoye a cikin hanyoyin ƙarƙashin ƙasa. A daren jiya ne dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kirarin cewa lokaci kankani ne ya rage a cin masa.
Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa watanni 2n da aka shafe ana yaƙin ya sa Gaza ƙara ɗaiɗaicewa. A yayin da yaƙin ke ƙara faɗaɗa, dubban ɗaruruwan mutane ne suka cunkushe a cikin wani ƙaramin yanki na kudanci, inda yanzu duk wani yunƙurin kai kayan agajin jin ƙai ya kusa zama da matuƙar wahala, a cewar babban jami'in. Bayan fuskantar matsin lambar ƙasashen waje game da makomar fararen hula ne Isra'ila ta sanar da abin da ta kira kai takaitaccen man fetur zuwa kudancin Gaza, inda ta ce matakin na nufin hana rugujewar ayyukan jin ƙai a can ne. Yayin da yake magana da BBC, wakilin ƙungiyar lafiya ta duniya WHO ga gabar yammacin kogin Jordan da Gaza, Dr. Richard Peeperkorn, ya bayyana yadda mutanen da suka rasa matsugunansu ke ta faman yadda za su rayu.
We see IDPs scavenging for
Ya ce mun ga yadda mutanen da suka rasa matsugunansu ke ta kalar abinci, kowane irin abin da za su sa a baki ta ko'ina. A kullum zaka ga ana ƙara kakkafa ƙarin rumfuna. Muna cikin matuƙar fargaba game da ɓarkewar cututtuka masu yaɗuwa da cututtukan da ake samu daga ruwan sha. Matsalar ƙarancin ruwa ta ƙara matuƙar muni a ko'ina.
Incredibly critical everywhere.
A jiya ne dai Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga kwamitin sulhu da ya ɗauki mataki akan yaƙin da ke faruwa a Gaza, tare da ambaton wani sashe a kundin dokar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke bashi ƙarfin iko. Kalaman nasa dai sun gamu da suka daga ministan harkokin wajen Isra'ila Eli Cohen, wanda ya kira shugabancin Guterres a matsayin haɗari ga zaman lafiyar duniya. Kawo yanzu dai kwamitin sulhun ya gaza amincewa da kowane irin ƙuduri na yin kira a yi tsagaita wutar dindindin. Har ila yau, daraktan ƙungiyar likitocin ba da agaji ga Falasɗinawa Richard Makepeace, kana tsohon jami'in diplomasiya a Isra'ila, ya shaida BBC cewa dole ƙasashen duniya su dage akan batun tsagaita wutar dindindin.
An gaishe da Bilkisu Babangida. To yanzu bari mu garzaya zuwa Afirka, inda kotun ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma CEDEAO ta kori ƙarar da Jamhuriyar Nijar ta shigar game da takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wanda ya hamɓarar da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Tun dai bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yuli ne ƙungiyar ta ɗauki matakai masu tsauri da suka haɗa da saka takunkumin tattalin arziki akan ƙasar ta Nijar. Daga Abuja ga rahoton Abdu Halilu.
Kotun ta yi la'akari ne da rashin biyar dokokin ƙungiyar ta ECOWAS ko kuma yawo ne, ta kuma nuna rashin cancanta daga waɗanda suka shigar da ƙarar game da gabatar da kokensu. Umaru Sanda Kadiri na ɗaya daga cikin da suka shigar da ƙara a kotu a madadin gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da wasu ƙungiyoyin jama'a ƙasar guda bakwai. Na kuma tambaye shi yadda suke ganin wannan sakamako.
Koti ta yanke shari'a yau, ta ce bata amshi ba karan da muka kai don saboda hukumomin da suke shugabancin ƙasa ba su da 'yancin su kai ƙara. A jiran takarda ta fito don saboda mu gane a rubuce menene suke nihin suka faɗi wannan, don saboda mu ƙara da muka kai ga sunan ƙasa da wasu mutane da yawa, kamfanoni da mutane wanda suke shan wahalar wannan takunkumi da aka ɗora ma 'yan Nijar.
Tuni dai wasu 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka fara furta albarkacin bakin su kan wannan sakamako. Abubakar Khalid shine shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazamna waje, wato Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, reshen Najeriya, na cewa.
Ita shari'a sabanin hankali. Ƙasar da tafi kowane ƙasa a duniya ita ce Amerika. Idan ƙasa ta mai laifi, sai ce waɗanda suka yi zaɓe ba daidai ba, ya yi cancel visa ɗinsu, ba za su sake shiga ƙasarsa ba, ba wai ƙasar gaba ɗaya zai samu takunkumi. To kaga mu kuma wannan kotu da ta yanke wannan hukunci da aka ce ECOWAS sai ta sa muna, kuma mu ai ba ta yi mana adalci ba. Ba ta yi ma talakawa adalci ba, ba ta yi ma mutanen ƙasar ma dai ba ta yi mana adalci. Tsakanin su ne hukuma da hukuma. Ko za a iya sa ƙasa takunkumi, sai a ce waɗanda suke kan mulki ba za su yi tafiye-tafiye ba ko ba za su yi amfani da kuɗaɗensu ba. Amma ba a ce duk ƙasa gaba ɗaya an takura ƙasa, an samu kowa da kowa takunkumi, babu talaka, babu mai iko, ba kowa. Kaga babu adalci a ciki. Da mutanen mu suna shigowa daga Nijar zuwa Kano, Lagos, Onitsha, Kaduna, ko ina suna siye kaya suna kaiwa. Akwai 'yan Najeriya masu kai kaya can kuma suna sayarwa suna dawowa. Shige da fice. Yau in kana son ka tafi Nijar, sai ka bi barauniyar hanya. Kaga ai akwai takura cikin wannan lamarin. Abin da ya kamata da kotu ya yi, sai kotu ya yi adalci, ya duba mutane. Al'umman Nijar mutum miliyan 26 da ke cikin ƙasar, ba mutum 2,000 ba ko 3,000 ba, a kansu a ce a takura mutane.
Zuwa yanzu dai lauyoyin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da suka shigar da wannan ƙara suna jira a rubuce sakamakon hukuncin na kotu kafin su sanar da matsayinsu kan wannan hukunci. Ta wani ɓangare kuma, a dai ranar 14 ga wannan wata ne, wato nan da sati ɗaya, ake sa ran samar da sakamakon shari'a kan ƙarar da hambararren shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum ya shigar a kotun ta ECOWAS. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To game da wannan hukunci na kotun ta ECOWAS, Tchima Illa Issoufou, wakiliyarmu da ke Nijar kenan, ta tattauna da jami'in yada labaru na ma'aikatar Prime Minister ƙasar domin jin yadda suka karɓi wannan hukunci. Ibrahim Hamidu ya fara ne da cewa ba su yi mamakin hukuncin na kotun ECOWAS ba.
Babu mamaki wannan sakamako da kotun na.